الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 28 ga watan Sha'ban a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu a shekara ta 2025 miladiya. A wannan katafariyar kasuwa ta Singa, a wannan katafaren masallaci na Abdullahi bin Mas'ud ko? Masjidu Bilal, Masjidu Bilal. Masallaci a tsakiyar kasuwa, wanda wannan ya nuna maka biyan ake haɗawa, ana bikin duniya ana na kiyama. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka. Iyayenmu 'yan kasuwa, musamman wanda na ci karo da shi wanda na fi sani, Alhaji Ibrahim ɗan Yaro, da ire-irensa masu himmar hidimar addini, Allah ya kare su da albarkar rayuwa. Duk mutumin da ya samar da wannan masallaci a wannan bigire, lallai ya kamata 'yan kasuwa kada su rinka manta shi da addu'a. Ko kun fi ni sanin me nake faɗa. Domin wannan waje yanzu da ba kasuwa ba ce, to wani katafaren shago ne da ake karɓan mulamulan kuɗi. Wanda wannan kuma yake nuna maka cewa cikin bayin Allah akwai waɗanda hada-hadar duniya ba ta shagaltar da su hada-hadarsu ta lahira. Ubangiji ya yi shaida da yabo ga masu irin wannan ɗabi'a, sawa'an cikin masu mulki, cikin mawadata, kai hatta cikin talakawa. Ubangiji ya ce, allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Duk waɗanda idan muka ba su dama a ban ƙasa, daman nan ta mulki ce, daman nan ta kuɗi ce, daman nan ta wace isa ce, kai koda ta lafiyar jiki ce, Allah ya ce aqamus salata, babban abin da ke shan kansu da ɗaukar hankalinsu, ya za a yi a tsaye da sallah, ya za a yi a samarwa da sallah gata, ya za a yi a gina masallaci, ya za a yi a yi ibada. Wa atawu zakata, kuma suna yunƙuri da ƙoƙarin su ga sun ba da zakka. Wa amaru bil ma'ruf, suna ƙoƙari su ga sun yi umarni da kyakkyawan aiki. Wa nahaw 'anil munkar, kuma suna ƙoƙari su ga sun hana barna. Ya Allah ya ce walillahi aqibatul umur, sauran al'amuran kuma wa Allah. In kai kayi naka to ka bar masa nasa. To a lokaci guda idan su mawadata sun yi abin da suka yi, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, bai kamata mu kuma talakawa waɗanda muke neman abinci a kewaye da wajen mu zama muna sakaci ba. Wanda zahiri ya nuna mu su ma talakawa ƴan uwana masu neman na abinci suna iya ƙoƙarinsu, domin ga yadda masallacin ya cika ya ɗinke. Su ma insha Allah za su shiga ƙarƙashin faɗin Allah, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Mutanen da neman na kwabo da ɗari, neman na abinci baya shagaltar da su gabaran sallah. Da an yi kiran sallah kowace hada-hada ake, za a haƙura a dakatar a zo a yi sallah. Da wannan ne rayuwa take yin albarka. Kar ka zamo malalaci a duniyarka, kuma kar ka zamo lusari a lahirarka. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dara al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi cikin sunan ɗansa daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ba da laƙanin kasuwanci, laƙanin albarkar kasuwa.
Ya ce duk mutumin da ya zo zai shiga kasuwa sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kun ga wannan zikirin? Allah ce duk wanda zai shiga kasuwa in yayi shi, to Allah madaukakin sarki zai rubuta masa lada dubu sau dubu. Kataballahu lahu alfa alfa hasana. Allah zai rubuta masa lada dubu sau dubu, kuma zai kankare masa zunubi dubu sau dubu, wa maha anhu alfa alfa sayyi'a. Sannan Allah Maɗaukakin sarki kuma zai ɗaukaka darajarsa ya bunƙasa shi sau dubu sau dubu, wa rafa lahu alfa alfa daraja. A wata ruwayar ta Imamu Ibn Majah da Imamu Ahmad ya ce wa bana lahu baitan fil janna, kuma zai gina masa gida a aljanna. Ina masu zuwa cin kasuwanci, babu wata riba da za ka zo ka samu a kasuwa da ta kai wannan. Shi yasa Abdullahi dan Umar idan safiya ta yi kullum yakan ce da ɗalibansa ku zo mu je mu ci kasuwa, sai su rako shi, sai su ga ya zo ya shiga kasuwa ta wannan ƙofa ya fice ta waccan, ko ta ya kaya bai ga ballantana ya siya. Sai suke cewa ya Abu Abdurrahman, wannan kuma me kenan? Ka ce za ka zo cin kasuwa kuma kai ko ta yi ba kai ba bare a sallama ma bare ka siya. Sai ce ai mun gama cin kasuwa, akwai cin kasuwar da ya fi wannan? Sai ya karantar da su wannan zikirin. Da haka ina fatan ƴan uwana masu hidindimu a kasuwa su riƙe wannan zikirin, zai amfane su ƙwarai da gaske. Kasuwanci sana'a ce mai albarka. Ubangiji da kansa ya mata izini ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji ya halatta siye da siyarwa amma fa ya haramta riba. Wajibi ne ga dukkan ɗan kasuwan da yake so ya zauna lafiya, kasuwanci iri-iri ne. Ba ribar da za ka samu za ka rinƙa kallo ba. Shin kasuwancin da kake yi ko za ka yi yana cikin ɓangaren na halal? Domin ba girin-girin ba ta yi mai ba farkon ba ƙarshen. In baya cikin na halal ka haƙura da shi, ko me za a samu. In yana ɓangaren riba ko haram to ka nisance shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda yake cin riba yana yaƙi ne da Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku guji riba. In kuka ki to ana shelanta muku yaƙi da Allah da manzon Allah. Wa zai iya wannan yaƙin? Abdullahi dan Mas'ud ya ce riban nan da kuke jin ana faɗarta tana da aji aji munana guda 70 da ‘yan kai. Ajin ƙarshe wanda ya fi kowanne ƙaranta muninsa shine kamar mutum ya kwanta da uwarsa wacce ta haife shi. Shine mafi ƙanƙantar mummunan zunubin da za ka iya samu na riba. Riba tana lalata dukiya. Domin Allah ne da kansa ya alƙawari duk dukiyar da riba akwai cikin ta sai ya lalata ta. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Alƙawarin Allah zai lalata dukiyar da take mu'amala da riba amma zai haɓaka ne dukiyar da ake sadaka a cikinta. Kasuwanci sana'a ce ta annabawa. Wanda ya karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san tun yana ɗan ƙarami babbansa Abu Talib yake safara da shi, yake kai shi ƙasar Sham don ya koyi kasuwanci. Matarsa ta farko kasuwanci ya haɗa su da ita, a sanadiyar kasuwanci ya aure ta. Sanadiyar kasuwanci da amana ta sa ake kiran annabi da al'amin, amintacce. An gwada an gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wani abu ne ya fi daɗi kuma ya fi zama halal cikin abin da ɗan adam zai kai bakinsa. Sai ce amalur rajuli bi yadihi wa kullu bai'in mabrur. Sana'ar hannu da kuma dukkanin cinikayya nagartatta. Da haka lallai in kasuwancinka ya zama nagartacce, to insha Allah ana sa ran za ka ci halal. Duk mutumin da yake cin halal to yana da tabbacin in yi ibada Allah zai karɓa. Amma duk mutumin da baya cin halal Sana'arsa ba garanti ba ce. To kar kai tsammanin za ka yi sallah Allah ya karɓa, kar kai tsammanin za ka yi azumi Allah ya karɓa, kar kai tsammanin za ka yi zakka Allah ya karɓa. Bisa ga ka'idar inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Kuma manzo Allah ya gaya mana wani mutum mai himma da ƙwazon ibada, amma matsalarsa sana'arsa ce ba mai kyau ba, sai sa Allah ba ruwansa da shi, yayi ta addu'a ba a sauraron sa. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب. Yana da ƙwazo da himma addu'a, wanda abu ne mai kyau, amma ina matsalar take ba a karɓa? Mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajaba la. Allah ya ce matsalar abincin sa haram ne, abin shan sa haram ne, tufafin sa haram ne, ya yi guzurin haram, ko ta yaya Allah zai karɓa? Allah ba zai karɓa ba. Dan haka mu kula da kyau bayan Allah, mu kyautata nema, mu zama masu himma wajen nema, mu zama masu gaskiya, mu zama masu amana, mu zama duk lokacin da wata hada-hada ta taso mana ba abin da za a samu ba, halaccin tukuna. Kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Kada mu ruɗu da son mu samu duniya yanzu yanzu, mu yi tashin kumfan gishirin andar, mu tashi yanzu mu sauka yanzu. Bahaushe ya ce a daɗe ana yi sai gaskiya. To wannan shine ɗan tsarabar da na zo da ita ta kasuwa.
Ba da lada.
Sai tsarabar da kuma ta shafi kasuwa da ma inda ba kasuwa ba. Cikin hikimar Ubangiji subhanahu wa ta'ala muna fuskantar wata mai albarka, shine wata Ramadan. Watan Ramadan wata ne mai daraja, wata ne mai albarka, shine wata na tara cikin watannin musulunci guda 12. Shine watan da Allah madaukakin sarki ya zaɓa don ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shine watan da ake samun daren Lailatul Qadr, dare ɗaya daidai da wata 1000, bal ma ya fi haka. Domin Ubangiji ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Shine daren da Allah yake yin budget na shekara shekara. Ubangiji ya halicci duniya ya gama mata budget duka, ba wani sabon aiki da Allah zai yi a yau, ya gama komai. To amma bisa ga hikimarsa da tsarinsa, shekara shekara kuma yana saukar da ƙaddara ta wannan shekara. Duk wata ƙaddara da ka sani mai kyau ko mara kyau, shine Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Duk wani al'amari na hikima, idan an ce hikima shine aje abu inda ya dace, to fiha a daren Lailatul Qadr ne yufraqu muke rarrabe shi. Ubangiji ya ce amran min indina, wannan al'amari ne namu, inna kunna mursilin, mu ke aiko ƴan aiki. Malamai sukan ce duk wani abu da zai faru a wannan shekara mai zuwa a daren Lailatul Qadr Allah yake sanar da mala'ikun da ya wakilta wajen aiki. Akwai mala'ikan da aka wakilta da azurta bayi, shine ɗan aiken. To a wannan dare ne Allah yake ba shi list ɗin wanda za su yi arziki a shekarar da za ta zo, wanda za su fita daga talauci. Akwai mala'ikan da yake kula da talauta mutane, Allah ya wakilta shi da haka. Da haka shi ma a wannan dare Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi list ɗin waɗanda za su gamu da kayan arziki a shekara mai zuwa. Allah kar ka sa mu.
Amin.
Akwai mala'ikan da ke kula da mahaifar mata, duk macen da aka sadu da ita mani ya shiga mahaifarta, to akwai mala'ikan da Allah ya wakilta ya kula da wannan mahaifar da mani. Shi ma wannan mala'ika a wannan dare Allah yake ba shi listin adadin matan da za su haihu a duniya. Akwai mala'ikan da ke karɓar rai, za a ba shi listin wanda za su mutu. Akwai mala'ikan da ke kula da saukar ruwan sama, za a ba shi listin adadin ruwan da ake so ya sauka, da wanda zai amfana da wanda zai bi fatali ya tafi. Kaga kenan wannan dare ya nuna maka ba dare ba ne na wasa, kuma a wannan wata mai albarka ake samun sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance duk lokacin da watan Ramadan ya tunkaro yakan yi wa sahabbai huɗuba da faɗakarwa ta musamman dan a daɗa shiryawa, a daɗa kintsawa. A hadisin Ubada ibn Samit, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce atakum shahru Ramadan. Ku jama'a ku sani ga watan Ramadan nan ya tunkaro.
Iftarada Allahu alaikum siyamahu, Allah ya farlanta muku yin azumin sa, wajibi ne. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Za Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu fihi abwabul janna, ana buɗe ƙofofin aljanna a cikin sa. Da wannan ya nuna maka ƙofofin aljanna kafin haka a rufe suke. Cewa ana buɗewa ya nuna ana son a shiga. Domin duk inda ka ji an ce an buɗe ƙofa, to me ake so? A shiga. Sannan manzo Allah ya ce wa tughlaqu fihi abwabul jahim, kuma ana rufe ƙofofin wutar jahannama a watan Ramadan. Kaga shi kuma yana nuna ba a son a shiga. Kuma wannan ya nuna maka da aljanna da wuta duk suna da ƙofa. Sannan ƙofofin wuta in ba a watan Ramadana ba a buɗe suke. Domin duk abin da ka ji an ce an kulle, to da a yaya yake? A rufe yake. In a rufe yake ba a sake rufewa. Haka wannan ya nuna maka ƙofofin aljanna kafin watan Ramadana su kuma a kulle suke. Shi yasa ma aka ce ana buɗewa, duk abin da ka ji an ce an buɗe to da a rufe yake. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan ce ana rufe, ana ɗaure kangararrun aljanu, sawa'an na mutane da kuma na aljanu, ma'ana shaiɗanu. Za ku ga sau da dama idan watan Ramadan ya zo gidajen laifuka suna rufewa. Ba na mantawa a shekarar 1996, kun ban manta ba, lokacin nima ina zuwa kasuwar Sangare. A lokacin akwai wani gida can da nake tambaya yanzu ko yana nan, ana ce shi Moli, gidan rawa ne. Wani fara ne, in mun tashi daga makaranta za mu koma gida muna ganin sa a ƙofar gida. Shi yake karɓar kuɗi mutane suna shiga. To wannan fara in lokacin azumi shi da kansa rufewa yake, ba a yi. Wallahi ba a yi. Yake ta wucewa ka ga baya nan. Ina kyautar san kila ba musulmi ba ne, kai ko musulmi ne. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ɗaure shedanu. To wannan mu mun gani da idan mutum da ake ɗaure shedanu. Idan ka je wata jiha daga cikin jihohin Arewa maso gabashin Najeriya, akwai wata kalma da suke faɗa. Shedanu kangararru ɗan duniya suke faɗa ta in watan Ramadan ya zo. Sai su ce ai an ɗaure littafi. Da na je jihar nake tambaya me ake nufi da an ɗaure littafi, sai kika za ka ga an ɗaure littafi, me ake nufi? Wai an daina sabo, sai bayan sallah za a kwanci. Ta ce to ina ma wannan littafin ba zai kwanci ba an ɗaure shi. Za ka ga wani mutum ba ruwansa da wani mai wa'azi, ba wanda ya masa nasiha, amma da Ramadana ya zo da kansa sai ya tattara ya daina shedanci. Wannan ya nuna maka shedan ne kuma an ɗaure shi ne. Me hikimar ɗaure shedanu? Me hikimar buɗe ƙofar aljanna? Me hikimar rufe ƙofar wuta? Allah yana so ya wa bayinsa rahama. Allah yana so ya ji kan bayi. Har abin da ake so a baka ba tare da ka isa ba, kuma abin nan kana buƙatar sa, ya kamata ka mai da hankali wajen karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kuma wa yunadi munadi, akwai mala'ikan da Allah yake saukar da shi zuwa ga wannan duniya yana shela. Inda za a buɗe mana kunnuwan mu duk in yi magana za mu, amma matsalar shine in muka ji maganar mala'ika to fa hankali ba zai kwanta ba. Yanzu ba mala'ika ba, da daddare kawai wani ya ɓuya a bayan ƙofar gidanka, babu wuta, cikin duhu ya kama sunan ka ya kira, firgita za ka yi ka ruga abu. To tunda Allah ya san jin maganar mala'ika gare mu a yanzu ba za ta yi mana daɗi ba, to sai Allah yake gaya mana saƙon ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda mala'ikan nan yake kira yake cewa ya baqi alkhairi aqbil wa ya baqi sharri aqsir. Ya kai mai son yin aikin alheri, yi sauri, yi sauri. Ya kai wanda yake nufin yin sharri, janye jikinka, janye jikinka. Ba lokacin sharri ba ne, lokacin alkhairi. Sannan manzo Allah ya ce walillahi utaqa wa zalika fi kulli laila. Allah yana yanta bayi daga wuta zuwa aljanna, wannan kan tun daga daren farko na Ramadan har daren ƙarshe. Akwai mutanen da da yawa inda ba su riski watan Ramadana ba suka mutu, ‘yan wuta za su mutu. Amma riskar su Ramadana sai Allah ya ji kansu, in sun yi wani aikin alkhairi sai ya canja su.
Watan Ramadan ba ƙaramin alkhairi ba ne ya ƴan uwa, mutum Allah ya masa arzikin riskarsa, ya masa arzikin ibada a cikinsa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai waɗansu abokai mutane guda biyu. Sai ɗayan su yayi shahada a wajen yaƙi. Shikenan sai ake ta masa murna, shi kuma ɗayan yanzu sai ya dawo shi kaɗai ba abokin, sai ake tausaya masa. Ana nan ana nan sai Ramadana ya kewayo, bayan an yi azumin watan Ramadana sai shi wanda bai yi shahada ba shi ma kuma sai ya mutu, amma shi kuma ba mutuwar shahada ya ba. Sai aka yi mafarki da na biyun wanda ya mutu, aka gan shi a aljanna, aljannan ma ta fita shi wancan wanda ya mutuwar shahada. To shine wanda ya mafarki ya zo yake gaya wa Annabi, ya ce na ga abun mamaki, wane ya yi mutuwar shahada, wane kuma ba mutuwar shahada ya ba, amma na ga a mafarki dukkan su sun shiga aljanna sai dai wancan ya fi wancan. Sai manzo Allah ya ce kwantar da hankalinka, ai ya riski Ramadana. Da haka Allah ya sa ka riski Ramadana dama ce ba karama ba. Sai ka kere da yawan mutanen da suka riga ka mutuwa, suka fi ka nagarta, la'alla ma suka yi mutuwar shahada, amma sakamakon kai ka riski watan Ramadana ka yi amfani da damar ka wajen ibada, sai Allah ya ɗaukaka darajar ka sama da tasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu abubuwa da yawa wanda za mu amfana da su a wannan wata mai albarka na ibada. Kada mu yadda mu biye wa son zuciya da ruɗin ƙwaƙwalwa, waɗansu bayi ɗan uwanmu su rinka shar'anta mana abin da suke so a zuciyarsu. Akwai da yawa mutanen da ake ba su wurin duka na salloli, ka je kai sallah kaza, qul huwallahu kaza, fatiha kaza, a ja lazumi kaza. Wanda ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai ce haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramadana da imani da Allah da neman ladan Allah, duk zunubansa za a yafe masa. Kenan babban abin da ake so ka kula da shi in za ka shiga azumin watan Ramadan, ka shiga da imani. In ka kuskura ka shiga watan Ramadana imaninka yana da matsala, to ba ayyukanka ba karɓaɓɓu ba ne ba. Domin sharaɗin farko na karɓar aiki shine ka zama mai mumini, sannan kuma ya zama ka yi aikin nan da ikhlasi. Duk wani abu da ake yi na taron jama'a, duk lokacin da za ka yi shi ka hararo niyya, ka kallo Allah, sawa'an sadaka ce, domin mutane suna yawan sadaka a cikin wannan wata, kuma alhamdulillah sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da yawan kyauta, amma in Ramadana ya zo to kyautarsa ninninkawa take. To kar ka yadda kai gasa da wani wajen kyauta, ba ruwanka da shi. Kowa ya iya allansa ya wanke. Yana daga cikin hanyar da ake cin ribar kyauta, ɓoye ta. Allah ce mutum bakwai Allah zai musu inuwa da inuwa al'arshi ranar da babu inuwa sai ta al'arshi. Sai ce daga cikin su wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutumin da ya tashi yin sadaka ko kyauta yayi a ɓoye, saboda ɓoyewa hagu ma bata san me dama ta bayar ba, wannan mubalaga ce. To mawadata da matsakaita kai har ma da ƴan ƙanƙanana, duk lokacin da za a yi wani abu na alkhairi a ɓoye, domin wannan ya fi kusa zuwa ga ikhlas. Ubangiji ya ce in tubudu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. In kun yi sadaka a bayyane madalla, amma da za ku ɓoye ku ba mabuƙata ya fi muku alkhairi, ba zai taɓa ikhlasin ku ba. Wani sadakarsa ta fi ƙarfin shi ya raba da kansa, yana da buƙatar mataimaka da za su taimaka masa wajen rabawa, amma tare da haka ce da su su ɓoye kar su faɗi kowa shi Allah ya sani. Akwai ɗaya daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira da Aliyu Zainul Abidin. Jika ne na Sayyidina Ali daga cikin ƴaƴan Sayyidina Al-Husayn. Attajiri ne, ya tashi da wadata, yana da kuɗi sosai, yana ciyar da mutane da yawa a unguwarsa ba wanda ya sani. Duk yadda aka yi a gano shi yake raba abincin an kasa ganowa, sai da ya mutu aka sani.
Ta yaya aka gane? Da aka zo yi masa wankan gawa, sai aka ga kafaɗarsa da tabo irin na dako, na ɗaukar kayan wahala. Mun san su a kafaɗa suke ɗaukar kaya a madadin a ka. To waɗanda suka zo yi masa wankan gawa da suka gani, su dai ba su ce komai ba, saboda idan ka ga abu wajen wanke gawa ba a faɗa, shi ake. To kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, wata biyu da mutuwarsa, sai talakawa suka daina ganin abincin da suke gani. To daga nan ne sai tsegungumi ya fara tasowa. A'a, to ko dai wane ne yake kawo abincin nan, tun da ya mutu ba mu sake gani ba. To daga nan ne su masu wankan gawa suka faɗa, suka ce ai kuwa buri ya kama da mutum. Da ya mutu muka zo yi masa wanka, mun ga wani tabo a bayansa wanda bai kamata a ce yana da wannan tabon ba. Daga nan ne aka tambayi matansa, ko kun san yana da wata ɗabi'a, yana wani aikin wahala? Suka ce a'a, mu dai mun sani. Sharaɗinsa ne ma in zai auri mace sai ya ce mata, to in ukun dare ya yi sai ki haƙuri, ina bacewa. Ba na dawowa sai bayan asuba, kin yadda? Ɗaya ne shi kenan. To yadda yake in dare ya yi, duk ma'aikatansa suka gama masa aiki, aka kawo masa mukullan su ɗinsa. Idan ukun dare ya yi misali, sai sallami matansa daga ɓangarensa, sai je sa kayan ƴan dako, sai je buɗe sito ɗinsa, shine ɗaukar jakar abinci da garwan mai, sai ya bi duk unguwarsa ya ajiye kowa a ƙofar gida. Talakawa tun suna tambaya, in wannan ya fito ya ce an aje mu, ko kai ka aiko a ajiye kaya ne, ko gidanka za a ce, ni ma na gani, ni ma na gani, har suka daina tambaya. Sai da ya mutu Allah ya nuna. To a ka'idar Allah, in kana abu ko mai kyau ko mara kyau, ko ka bayyanar ko kar ka bayyanar, akwai ranar da Allah zai bayyana. Amma babban abin da ake so mutum ya wa kansa gata shine wannan ikhlasi, wannan ikhlasi, yin abu dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Bal illaha fa'budhu mukhlisan lahu din. Haka Allah abin da yake so shine ayi abu dan shi, kar ayi dan waninsa. Haka duk wanda zai yi wani abu a Ramadana ya zama niyyarsa tana biyo baya, niyyarsa tana abokantakarsa. Sallah za a je masallaci a tare, kada abin ya zamo al'ada, kada abin ya zamo biki. Allah ake bautawa. Wane ya ganka, wane kai ya ganka, wane ya san kayi, wane kar ya san kayi, ba ruwanka da shi. Wata rana an je jihadi, mutane sun yi ƙoƙari a wajen jihadi, wasu ma sun yi shahada. Sai aka zo ake ba su na Umar labari, ai wane ma yayi ƙoƙari, yayi shahada, ai wane ma yayi ƙoƙari. Ya ba da labarin sai ya ce wa Umar, akwai wani ma yayi ƙoƙari amma baka san shi ba. Sai Umar ya ce to ina ruwan in san shi ko kan san shi? In Allah ya san shi, kar Umar ya san shi. Haka in Allah ya san kai, kada kowa ya san kai. Saboda in ba mu yi wasa ba, wallahi za mu yi wahalar ibadar mu, mu kashe kuɗin mu, amma mu yi asarar banza. Domin manzo Allah ya ce inna Allah la yaqbalu amalan illa ma kana khalisan wa qudiya bihi wajhuhu. Allah baya karɓar kowane irin aiki sai wanda aka yi don shi aka nemi yardarsa. Da haka mu kiyaye wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yawan karatun Alqur'ani a watan Ramadan, kamar yadda na gaya mana watan Qur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Allah da kansa ya ware shi ya saukar da Qur'ani, dan haka ya nuna mana cewa watan na Qur'ani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam in watan Ramadan ya zo suna karatun Qur'ani da mala'ika Jibril kullun dare. Imam Shafi ya ce kullun sauka suke yi, kullun. Da haka annabi yana yin sauka 30 a kowane watan Ramadan. A shekarar da zai bar duniya duk dare sauka biyu suka yi da Jibril. Da haka a shekarar sauka 60 aka yi. Wannan yasa za ka ga dukkan sahabbai da tabi'ai suna ba wa watan Ramadana kulawa ta musamman game da sha'anin Alƙur'ani. Imam Qatada ibn Di'ama as-Sadusi yakan daina dukkan wani karatu na Ramadan ya zo ya koma na Qur'ani. Imam Malik dan Anas yakan daina dukkan wani karatu idan Ramadan ya zo ya koma na Alƙur'ani. To haka magabata na ƙwarai suke. Sawa'an karatu na tilawa, sawa'an tafsiri da sauransu. Don haka kai ma lallai ka ware wa watan Ramadana wani kaso na lokacin ka dangane da Qur'ani. Sawa'an a kasuwa ka kake, a kafin a fito daga kasuwa ne, a fito daga gida a zo kasuwa ne, a sawa'an an tashi daga kasuwan ne an tafi gida, lallai ya zama kana da wani wurin Alƙur'ani dan ka mori wata.
Kuma yana daga cikin abin da ya kamata 'yan kasuwa su kula da kyau, wata hikimar Allah, kasuwanci yana garawa a Ramadan kowane iri, kuma ba iya Najeriya ba ne, duk duniya ne Allah yana motsa kasuwanci a Ramadan. In abinci kake sayarwa, kayan abinci suna motsawa. In tufafi ne, tufafi yana motsawa. An gane ko? To amma ku sani fa akwai wata hikima ta Allah. Yana motsa ma duniyar ka, kuma lahira tana motsi. Idan ka ruɗu da motsin duniya ka ƙyale na lahira, to ka yi asara. Yanzu ni ɗan hada-hadar abinci ne, da haka kasuwar kanta ita kanta a lokacin Ramadana lokacin ta yayi maka kaɗan. Wani da za a ce a rinka kwana a kasuwa inda da tsaro, wallahi ko kwana ake kwanan ba zai ishe shi ba. To amma duk da haka ya ɗan uwa, kamar yadda na gaya mana tun a farko, ana bikin duniya ake na kiyama. Lallai lallai kar kai asara lissafa kuɗi, hada-hadar siye da siyarwa, sabuwar oda za ta shigo, kaya za su iso, wannan ya mantar da kai yin abin da ya kamata, musamman na karatun Alƙur'ani, musamman na istighfari, musamman na hailala, musamman na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kai ɗan dako ne, kana dakon ka, kana ɗauke da kayanka, a madadin kai ta numfashi, rinka haɗawa da zikiri, rinka haɗawa da istighfari. Da haka ake moran lokaci. Abdullahi dan Amr dan As ce na lura da Annabi yana zaune a waje, hira fa muke yi, amma sai istighfari sama da 100. Da an yi magana, an yi magana, an yi shiru, sai ce astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. To haka ya kamata. Wata rana Imam Ahmad ya yi tafiya, ya je wani ƙasa. Da ya je garin sai ya shiga cikin dare, ba wanda ya san shi, sai ya rasa inda zai sauka, sai ya tafi wani masallaci. A gefen masallacin sai ga wani mutum yana sana'ar gurasa, da haka da daddare yana ta kwaɓa fulawar gurasarsa. To amma dabarar da mutumin ya yi, duk lokacin da ya numfasa zai buga fulawa sai ce subhanallahi wa bihamdihi. Imam Ahmad da ya je sai ya ce masa, da Allah malam, ni baƙo ne, ina neman makwanci. Sai ce to bawan Allah, gashi in zaka iya kwana a wannan ɗan shagon nawa. Irin shago ne aka yi masa a gefen masallaci don ya rinka kula da masallaci. Imam Ahmad ya shiga ya zauna, har ya kwanta kamar ya yi bacci, sai ya lura wannan mutumin duk motsi yana sana'a ƙarfi amma zikiri yake. Kun san mutanen ƙwarai ba sa ganin abu na amfani na fa'ida su bar shi. Sai Imam Ahmad yake tambaya, sai ya ce bawan Allah, duk tsawon rayuwarka haka kake yi? Ya ce haka nake. Shekara nawa kai kana wannan sana'a? Ya gaya masa. Sai ce to a ka'idar Allah ba ka riƙe ambatan Allah, Allah ya baka. Wannan zikirin da kake yi, me ka kula da cewa Allah ya nemi maka a sakamakonsa? Sai ce wallahi a sakamakon wannan zikirin abin da na lura ban taɓa addu'a Allah bai karɓa ba. Sai ce amma yanzu akwai wata addu'a ƙwaya ɗaya, ita ta zame min alaƙaƙai, ita Allah bai karɓa min ba, ita kawai nake jira. Sai ce to mece ce wannan addu'a? Sai ce ina ta roƙon Allah ya nuna min Ahmadu dan Hanbali kafin mutu. Sai ga Ahmadu dan Hanbali an kawo masa shi cikin sauƙi. To dan haka duk lokacin da kake cikin wata hidima, to ko da ta duniya ce, ka haɗa ta da ta lahira ko su haɗu. Da haka lokacin da muke ibadar azumi, iyayenmu mata na gida wanda suke ta hidimar girke-girke da dafe-dafe, ibada ce ita ma, amma kar su shagaltu da iya ita kaɗai. Surfe kike yi, niƙa kike yi, daka kike, wanke-wanke kike, rinka haɗawa da astaghfirullah, rinka haɗawa da Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin har zuwa ƙarshe, rinka haɗawa da subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Ina ƴan uwa teloli masu ɗinki, kuma kar ku shagala da sana'ar ku ta ɗinki, lokaci ne da sana'ar take motsawa take karawa. Mutane suna can suna sallar dare, ko kuna ɗinka musu kaya. An sha ku masallata ɗan saboda in dai a haka za a tafi, wallahi an sha ku masalla. Amma lallai zuwa za ka yi, Allah Maɗaukakin sarki Ubangiji ne mai rahama, bai ce ba duka sai ka raya daren ka. Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Wani sai goman ƙarshe ta zo sai fara karɓar express. Yanzu wa zai zo ya ninka kuɗi ya samu ɗinki? Kaga kai asara duk abin da ka samu in dai iya nan ka tsaya, to kai asara.
Wani zai samu ninkin ba ninkin abin da ka samu kuma bai yi asarar lokacinsa ba. Da haka wannan lokaci lokaci ne na garaɓasa, lokaci ne na alkhairi. Yana daga cikin ibadar da ake yawan so mutum ya yi ta a wannan wata shine ibadar sadaka, kyauta, ci da mai azumi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara sa'iman falahu mithlu ajri. Duk wanda ya ba mai azumi abin buɗe baki ya ci ya sha ruwa, za a ba shi irin ladan mai azumi. To a nan ne za ku lura da kyau, akwai mawadata masu dabara. Yadda suke sai sun nemi mutumin ƙwarai mai himmar karatun Qur'ani. Ko a kasuwa ne za ka ga akwai wanda zai zo masallaci tun lokacin sallah bai ba, a watan Ramadana ya buɗe Qur'ani ya ta karatu. Ba ta aka yi duk wanda ka ba wa sadaka ba ta karɓu ba, amma ba wa irin waɗannan riba ce. Duk abin da ya fi a wannan wunin na Ramadana, in ka ba shi abin buɗe baki ya ci, duk za a ba ka, kuma ba nan aka taɓa masa ba. Yasa waɗanda suke zuwa ƙasashe da aka ci gaba ta fuskar addini, musamman ƙasa mai tsarki, za su ba ku labari. Mutum zai zo ya baka dabinon shan ruwa, ya haɗa maka da ambulan ɗin kuɗi, ya yi maka magiya, dan Allah in an sha ruwa ka fara shan ruwa da dabino da magiya. Saboda me? Saboda shi ya hango wannan ladan da manzo Allah ya faɗa. Duk abin da mai azumi yake a ranar, in ka ba shi abin buɗe baki ya sha, sai Allah ya baka duk ladansa. Yasa malamai suka ce idan kana da dabara kuma Allah ya hore maka, a wuni ɗaya za ka iya azumi 100 wanda ba a yi, amma kai za ka iya samun ladan haka. Azumi ibada ce mai kuntataccen lokaci, ba kamar sallah ba. Kaga sallar azahar, a lokacin azahar za ka iya yin azahar irin ta guda nawa? Da yawa. A lokacin azahar ka azahar lokacin ta ya fita, za ka iya sallah mai raka'a huɗu huɗu 20. Amma shi ko azumi one working ne for one month. Wani da ya tsorowa one working for one month. A wuni ɗaya duk ƙwazonka na azumi ba kai sani azumi ba, sai dai kai nawa? Ɗaya. To amma Allah ya san akwai mutane masu himma, masu ƙwazo, masu neman alkhairi. Irin wannan idan ka tara mutum 10 kana ci da su duk wuni, kana azumi 10, in an haɗa da naka 11. Yasa na ga wannan abun a ƙasar Sudan. A Sudan idan lokacin azumi ya yi, mawadata sukan tura da motoci jami'o'i na baƙi. Wani ya ce ya ɗauki nauyin mutum 100 har a gama azumi a gidansa za su rinƙa cin abinci. Kuma ba abinci mai sunan abinci. Abinci mai sunan abinci. Wani kaji ya ce ya ɗauki nauyin mutum 200, wani ya ce ya ɗauki nauyin mutum 50. To da ka kar mu sakaci. Sau da dama idan ana magana ta kyauta ko sadaka ko ciyar da mai azumi, talakawa tunaninsu yakan kulle, sai su ɗauka da su Alhaji wani ake. A'a, wannan ko shakka babu talaucin tunani ne. Kar ka yarda ka zama talaucin talakan abin hannu kuma talakan zuciya kuma talakan tunani. A'a. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai talakawan abin hannu, ba su da kuɗi, amma zuciyarsu ba ta mutu ba, zuciyarsu ba ta talauta ba. Ƙara suke kai wa Annabi ta masu kuɗinsu, zahaba ahlud dusuri bil ujur. Masu kuɗi sun tafi da lada. Idan wancan an ce zai ciyar da mutum 100, kai bai yasa ba za ka iya ciyar da mutum ɗaya ba? Idan wancan zai iya ba da kaza ɗaya, kai me yasa ba za ka ba da dabino ƙwaya ɗaya ba? Kai wanda ba zai iya ba da dabino ɗaya ba ma fa an ce ko rabi ka bayar. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Kuma shi Allah al'amarinsa, wani sai ya ba da kaza, wani ya ba da dabino, ya karɓi dabino ya ƙi karɓar kaza in ba a yi dan shi ba. To ya kamata talakawa mu kula da wannan. Talakawan ƙasashe da yawa sun mana nisa, mu na Najeriya an bar mu a baya. Mu dai mun iya Allah ya baku mu samu. Allah ya baka ka bani, saboda tsabar mutuwar zuciya, a madadin Allah ya ba mu.
Ba da lada.
Manzo Allah ya gaya mana al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Haka talakawan sahabbai suka ce wa Annabi, masu kuɗin mu sun wuce mu da lada, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna azumi irin namu, suna sallah irin tamu, amma suna sadaka, mu ba mu da abin sadaka. Sai manzo Allah ce kuma kuna da shi. Ku rinka lura da kyau, in Alhaji wani ya ba da bandirin ₦100 ko naira dubu dubu, kai kuma yi tasbihi 1000, ka kamo shi. In ya ba da bandir shadda kaza, kai kuma yi tahalili kaza, ka kamo shi, ko ma ka wuce shi. Su ma masu kuɗin kuma sai suka ji.
Da haka in sun fito da bandirin kuɗin sun bayar kuma sai su yi salati. Talakawa duk da haka ba su haƙura ba, suka sake dawowa wajen Annabi, suka ce sun ji abin da ka faɗa, su ma suna yi. Sai manzo Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Almuhim, ɗan uwana talakawa, kar mu yadda a bar mu a baya, wallahi kar mu yadda a bar mu a baya. Alhazawan gari su yi sadaka, su yi zakka, su je haji, su raba geran azumi, kuma ka ce za ku je ku shiga aljanna tare. Anya, duk wanda ya riga ka kwanciya zai riga ka tashi, duk wanda ya fi ka ci zai fi ka ƙoshi. Da haka mu kiyaye. Na ga wani abu a ƙasar Sudan mai kyau. Mutanen Sudan rayuwarsu kusan irin tamu ce, za ka ga garuruwansu su ma a bakin hanya yake. Yanzu idan ka tashi daga Kano nan za ka tafi Kaduna, ai za ka yi ta tarar da garuruwa a bakin hanya. Kura ce, Imawa, daka tsalle, kaza kaza. To yadda mutanen Sudan suke yi, idan ana azumi, in lokacin buɗe baki ya kusa, duk mutanen gari gaba ɗaya kowa zai kawo abincinsa bakin hanya. Sai a samu samari su kuma sai su gicciye itace sai su tara hanya. Duk mutanen da suka biyo wannan titin, wallahi in dai magariba ta yi muku a wannan garin sai kun sha ruwa a garin, ba za su ba ba. Wata dabara ce ta su ba da sadaka ta ƙarfin tsiya, dan dai su ma su je su shiga aljanna. Amma yanzu a Najeriya ne kana tafiya musamman kan wata hanyar da ba sai na faɗa ba, da magariba ka ga itace, ai sai sallar nabi. Ya kamata dai mu motsa. Yana daga cikin abin da ake amfanuwa da shi a wannan wata mai albarka yawan sallolin nafila. Ko amma sheɗan yana mana wata tsiya. Mutane sun san cewa watan Ramadana wata ne na sallolin dare. To wani takama da zai zo sallar dare sai ya watsar da sallar farilla. Wanda sai a raba dare ana sallah da shi, amma kuma ba zai samu ta asuba ba. To ka gane ya ɗan uwa, ita farilla ita ce asalin abin da Allah yake buƙata daga wajenmu, ita ya wajabta mana. Idan yau da mutum zai mutu bai taɓa nafila ba, in dai ya tsara farilla zai shiga aljanna insha Allah. A hadisin Muslim, hadisin Sufyan ibn Abdullah, ya ce ya Rasulullah, ara'aita idza sallaitu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu al-halal wa harramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay'a adkhulu al-janna? Qala na'am. Yace ya ma'aikin Allah, ni da zan yi sallar farilla ba ruwana da nafila, zan yi azumin farilla ba ruwana da nafila, duk abin da yake na dole ne shi zan yi, ba zan ƙara ba, zan shiga aljanna. Annabi ce za ka shiga. Zalla ce a lahira idan kaga ana binciken nafilan mutum to farillar ce ta samu matsala. In farilla ta cika ba a ta nafila, kamar safaya taya ce. In tayar mota lafiyar ta kalau, dukkan safaya ba a buƙatar ta. To ba ma fatan a ranar lahira ma a binciki nafilan mu. Tun daga farilla fatan mu Allah ya sa ya ce a ce ku wuce kun gama. A hadisi kudusi Ubangiji ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai taɓa samun kusanci zuwa gare ni ba da wani abu sama da farillan da na dora masa. Da haka ya ɗan uwa, idan watan Ramadana ya zo, farkon abin da ya fi kamata ya ko ya wajaba ka kula da shi shine farillai. Farillai, sallar asuba, azhar, la'asar, magriba, isha a jam'i akan lokaci. Wallahi duk mutumin da ya samu sallah cikakkiya a watan Ramadana ta farilla a jam'i akan lokaci, na rantse muku da Allah bayan Ramadana zai ba da labarin ya yi zama. Ya yi zama. Ka gwada dan Allah. Ko goman farko ka ce na yi alkawari goman nan bari in gwada. Ba zan kuskure wa sallah ko ɗaya ba a jam'i akan lokaci. Yanzu kar ka ce dole sai a sahun farko. Ko a sahu na biyu ne, ko a na uku kai, ko a na ƙarshe ne, amma dai kar amsa salata ta wuce ka goman farko ka gwada. Wallahi in aka cika goman sai ka ji yadda jikinka ma sai ya canja. Rayuwarka sai ta canja, komai naka sai ka ji ya zama daban. To daga nan sai ka ƙare wa kanka tarbiyya, sai ka ce to yanzu kuma an shigo goman tsakiya, to yanzu kuma ba zan wuce sahu na biyu ba. Yanzu ba wai in riski sallah akan lokaci ko in riske ta a jirgi ba, a'a, a kuma sahu na biyu zan rinƙa yi. Nan ma a ƙetare a kan 15. In ka ci wannan jarabawar a 15 za ka ga gaba da za ka sake samu a rayuwarka. Duk wata buƙata da ka sa a gaba kana roƙo, wallahi za ka ba da labari. Idan aka zo 15 ka ce to daga yanzu kuma sai sahun farko. Har azumi ya ƙare, ba wai kawai in yi sallar farilla akan lokaci ba, ba wai in yi jam'i ba, a'a, A sahun farko ma ba zan ga ƙeyar wani ba sai liman, sai dai a ga ƙeyata. To insha Allah kai wannan ka gama Ramadana, za ka ba wa mutane labari ya ka zama, ya ka ji duniyar, yadda kake jinta yanzu haka kake jinta a da. Wallahi komai naka sai ya canza, sai ka ga ka zama na daban. To da haka kar mu yadda shedan ya zo ya rinka roƙon mu ni bacci lokacin farilla, ni sakaci lokacin farilla, ai takaman mu za a yi tsayuwar dare da mu. To ba cinya ba kafar baya, ɓata wa kanka lokaci kake. Shi yasa su Sa'id ibn al-Musayyib game da Imam Malik ya kawo a Muwatta, ya ce hatta daren Lailatul Qadr da zaka ga mutane suna ɗana masa, suna dakon sa, ya ce ba wani abu ba ne ba fa sama da ka kula da farillanka. Yace mu sahabbai da tabi'ai muna ɗaukar duk wanda ya samu sallar isha a jami'i a daren Lailatul Qadr ya gama, ya dace da Lailatul Qadr. Amma ka rasa sallar isha a jami'i, duk wata tsayuwar dare da za ka yi abin ai maka jaje, ka yi asara babba. Ka kar mu yadda shedan yakan biyo mana hanyoyi daban-daban in yana so ya roƙe mu. Akwai mutumin da shedan yayi yayi ya sa shi shirka ya kasa, to sai ya dawo da kai bid'a. Wani yayi yayi ya sa shi bid'a ya kasa, to sai ya sa shi wasa da farillai, ya nuna maka kyan nafila, ya ƙawata maka ita dan dai ya ɗaran maka da farilla. Da haka mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin abin da za mu kiyaye a lokacin Ramadan shine kula da manya-manyan sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar sunnar gaggawar buɗe baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yazalu an-nasu bi khairin la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra wa akharu as-sahur. Mutane ba za su taɓa gushewa da alheri ba in dai za su rinka buɗe baki da gaggawa, sahur kuma su rinka jinkirtawa. Sannan da yin sahur ɗin kansa, akwai mutanen da za su ce su ba sa sahur, wani ya ce shi ya ci abinci cikin sa ɓaci yake. Ka daure, ibada ce. Shedan ne yake so ya lalata ka, shedan ne yake so ya farar maka da lada. Manzo ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku rinka sahur, a sahur akwai albarka. Abin da baka gane ba shine shi sahur ɗin ba wai abincin ba ne kaɗai, lokacin ne, lokaci ne mai tsada ga wanda ya san kansa. Ba sai a watan Ramadana ba, ko a wajen Ramadana asuba ba ta yi maka kana bacci in ka san kanka. Domin bayan Allah na ƙwarai Ubangiji ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kuma ya ce wal mustaghfirina bil ashar shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Manzo Allah ya faɗa idan wannan lokaci ya zo, ƙarshen dare kenan, Allah ne da kansa yake saukowa sama ta ɗaya, saukowar da ta dace da shi, yana shela, yana ina ne neman gafara in gafarta masa, ina ne neman biyan buƙata in biya masa, ina ne tuba in karɓa masa. Manzo Allah ce Allah ba zai gushe ba yana wannan talla da shela da raba gara masa har sai asuba ta yi, daga nan damar ta kuɓuce. Da haka bayan Allah na ƙwarai ba sa sakaci da wannan lokaci. Da haka da aka ce kai sahur, ba ana nufin dole sai ka tashi ka ci abincin da ka cika cikin ka ta yadda cikin ka zai lalace ba. Ko makwarwar ruwa ɗaya ka sha, ko dabino ƙwaya ɗaya ka ci, amma dai lokacin ya riske ka idan ka a buɗe kana ibada. In abincin kake ci kana haɗawa da istighfari, domin ba ibada da tafi istighfari tsada a wannan lokacin. Da haka mu kiyaye.
Ba da lada.
Yana daga cikin ibadoji masu muhimmanci a wannan lokaci yawaita addu'a a kowane lokaci, musamman a lokutan da ake karɓar addu'a na musamman. In suka gifto da Ramadana to falalar su ƙaruwa take. Bayan kiran sallah, kafin iqama, lokacin amsa addu'a ne. Cikin sujjada na kowace sallah lokacin amsa addu'a ne. A halin tafiya lokacin amsa addu'a ne. Ƙarshen dare lokacin amsa addu'a ne. A yayin da kake azumi da azuminka a bakinka, in ka yi addu'a za a amsa. Wa lisa'ili da'awatun mustajaba, musamman a lokacin shan ruwa, lokacin buɗe baki. To kar mu sakaci da addu'a. Dan Allah ya nuna mana muhimmancin addu'a a watan Ramadan, sai ya kawo maganar addu'a a ƙarshen ayoyin azumi: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an, har zuwa ƙarshe. Yana daga cikin ibadoji masu muhimmanci a lokacin Ramadana shine yin umara ga wanda Allah ya hore wa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umratun fi Ramadana ka hijjatin ma'i. Duk wanda ya umara a Ramadana kamar aikin hajji, kuma aikin hajjin tare da ni. Da haka matuƙar kana da dama, kar ka kalli tsadar kujerar. Duk abin da za ka bayar ka je kai ibadar ya fi abin da ka rasa. A ce ka yi aikin haji kamar da annabi, to me ya kai shi? To daman kana tsammanin wannan zai yi sauƙi? Ai dole ya tsada. Ai dole ya tsada.
Ai mai kima mai daraja ba a samun sa da ƙaramin farashi. To mu kula da wannan. Yayin uwa masu albarka, abubuwa suna da dama wanda mai azumi ya kamata ya kiyaye, mai azumi ya kamata ya san su, amma lokaci ba zai ba mu damar sai mun ambaci komai ba. Abin da zan tike mana da shi a ƙarshen ƙarshe shine ibadar azumi kamar kowace ibada ce, ibada kuma ba a yin ta da ka. Dole dole ne ka je ka nemi ilimin ibada. Ba za ka rasa 'yan littattafai da aka rubuta ba akan azumi, 'yan ƙanana ƙanana, ka karanta. Duk abin da ya shige maka duhu game da ibada baka san shi ba, yi maza kai tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci halartar majalisar tafsiri a lokacin Ramadan. Waɗanda Allah ya ba su dama na ɗaukan ɗawainiyar yaɗa tafsirai a gidajen rediyo, ba wai don 'yan birni ba, don 'yan ƙauye. Su 'yan ƙauye har yanzu rediyo tana da amfani a wajensu, ba sa zama ba rediyo. Da haka wanda ya samu dama ya ɗau nauyin sa tafsiri don 'yan ƙauye su ji su gyara addininsu, ba ƙaramin lada ba ne. Li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am. Allah ya shirye mutum ɗaya ta sanadiyyarka ya fi a tara maka duk dukiyar duniya. Da haka masu wadata, ko da ba ku kuke karantarwa ba, amma kuna ba da gudunmawar da masu karantarwar tasu ba ta gaza tasu ba. Da haka a yi ƙoƙari a yi haka. Samari fa 'yan zamani wanda ake riƙe da wayoyin hannu da social media, to a kiyaye posting ɗin sharri, wallahi a kiyaye. Duk wannan garabasar da muka faɗa da duk wannan abin da ka sani na azumi, za ka iya yi ka tashi a zero, a tutar babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi fa laysa lillahi hajatan fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ba zai daina ƙarya ba, ba zai daina yaɗa ƙarya ba, ba zai daina yaɗa sharri ba, to ba ruwan Allah da yunwarka da kishirwarka. Ina sojojin baka 'yan siyasa, musamman a garin Kano? Ya kamata a kiyaye, a yi hattara, kar a yi asara. Allah ce rubba sa'imin habbu min siyamihi al-ju'u wal atash. Da yawan wani mai azumin bai da riba komai sai yunwa banza da kishirwar wofi. Da haka mu kiyaye, mu kiyaye. Kada mu yi abin da zai jawo mana fushin Ubangiji. A madadin mu samu yardarsa, a madadin mu samu kusanci da shi, sai dai mu sake samun nisa ga barinsa. A ƙarshe, mutum yana iya wa kansa da kansa hisabi ya gane Allah ya karɓa aikinsa ko bai karɓa ba. Magabata su ne wa kansu wannan hisabin. Duk lokacin da kaga kayi aikin alkhairi sai ka sake samun dama kai ka sake ci gaba, to alamar Allah ya karɓi na baya. Domin shi Allah a ka'idarsa in kai abu ya karɓa, yana ƙara maka damar ka sake, yana ƙara maka damar ka sake. Amma in kai bai karɓa ba, to ba za ka sake sha'awar ma ka sake ba. Yasa Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya ce sau da dama ana gane mutanen da suka yi wa Ramadana shiga kuttun kadangare, ba su yi ba su kama a cikinsa ba. Duk wanda ya daina aikin sabo, ana idar da sallah sai ya dawo, ya yi asara. Yanzu akwai wanda da an ce an yi sallah, farkon abin da za su yi na bikin sallah shi ke nuna maka ba su yi Ramadana ba, ba su mawurta mai da shiriri ta suka yi. An gama Ramadana da bikin shaye-shaye, an gama Ramadana da bikin fasikanci, an gama Ramadana a bikin sallah an ƙarke da fati da cakuɗe ya tsakanin maza da mata. Wannan ya nuna an yi asarar banza. Allah madaukakin sarki ka sa mu riski Ramadana da ranmu da lafiyar mu. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za mu azumce shi, kuma Allah ka karɓa mana. Allah ka sa mana daga cikin bayin da za a yanta. Allah, wannan ƙasa tamu, Allah ka zauna mana da ita lafiya. Shugabanni, Allah madaukakin sarki ka ƙara kimsa tausayi a cikin zukatansu. Akwai wani abu da da yawan mutane suna faɗa, ni ma zan shiga cikin rububi in faɗa. A wannan shekara Allah maɗaukakin sarki ya so mu da alkhairi, ba kowa ya mana ba, Allah ne ya mana. Shine saukar kayan masarufi a lokacin Ramadan. Malamai ba wa'azin da ba su yi ba, amma wa'azin bai yi tasiri ba. Amma yanzu ga Allah ya yi aikinsa. Allah mun gode maka. Ba don muna fatan waɗansu su karye ba, ba don muna fatan waɗansu su rasa ba, a'a. Amma dai za mu so mu kuma mu ji daɗi, mu ji sauƙi. Kuma kai wanda yanzu kayan abinci suke karewa kake jin ba daɗi, kayi asara, kai wa kanka adalci mana. Aƙalla shekara 20 baya duk Ramadana in ya zo riba kake ci.
Yanzu ba za ka bar talaka su ma a shekara ɗayan nan su ɗan yi dariya ba? Ina ma ni inda ni ne, sai kai wata dabara, ka yi zakkar buzu ko sadakar buzu. Buzu ne dai ɗiban ruwa a rijiya da ‘yan sulallansa a aljihunsa na gaba, ba da niyyar sadaka ba, ko bai ankara ba, yana durƙusawa kawai sai sulalla suka tafi shir, kansu kai ƙasa, yake sadaka sadaka. Kawai sai ka ɗau niyya. Wannan abu da yake faruwa na karyewar kayan abinci wanda waɗansu ba su so ba, to ina ma su canja niyya su mai da abin sadaka. To Allah, mun yarda da kaddara ka da wannan yanayi da ka kawo. Allah, muna neman ladan ita kanta wannan kaddara a wajenka. Kuma wallahi mu sani Allah yana tausayin masu tausayi ne a cikin bayinsa. Waɗanda kuke sama ku tausaya wa na ƙasa, kuma na saman ku sai ya ji kanku. Ya ƴan uwa masu albarka, mu sanya ibada a cikin mu'amalolinmu, mu sanya neman lada a cikin cinikayyanmu. Idan kai ɗan kasuwa ne kuma kayanka suna daga cikin kayan da ake buƙata a irin wannan lokuta, wallahi ko silai 5 ka rage da niyyar Allah na yi haka ne dan kai, dan in sauƙaƙa wa bayanka, wallahi Allah zai karɓa maka, Allah zai maka albarka. Amma kada idon mu ya rufe duniyar, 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 duniyar nan sai ranar da ka mutu kila za a yi sabon kuɗi. Kuma duniyar nan ka gama duk samun abin da za ka samu a cikinta, idan ka sako riga doguwa guda biyu a jikinka ba sanyi ake ba, sai a ce ka haukace. In ka saka hula biyu a kanka ba sanyi ake ba, sai a ce ka yi ka haukace. Inda kana da gida 1000, in dare a nawa za ka kwana? Gado in ana kawowa daga lahira, ka kawo gado ka sa a wancan ɗaki, ka sa a wancan ɗaki, in dai dare a nawa za ka kwana? Agogo duk tsadar agogonka. Sai karan jiya na je aski, na gaba da wani attajiri yana ba da labari a wajen aski, ya ce yana da agogon da ya kai ko miliyan 300 da na, wallahi haka yake faɗa. To kaga wannan agogon duk tsadarsa da zai sa biyu ya zama ne. Ashe duniyar kaɗan ce. Ba kwa ganin idan wadata ta yi wadata, in kaga dama ana ta kwalliyar tsamma, ai da saura ko? Ko za ku ba mu labari, in wadata ta yi wadata, mawadata farin kyalle suke koma sa likafani tsakanin makabarta. Haka dan Allah duniyar nan mu bi ta a sannu, mu bi ta a sannu. Mu sani wannan damar da Allah subhanahu wata'ala yake ba mu sani ayyukan alkhairi muke wasa da su. Jiya an ba wasu ba su da amfani da su ba, yau suna kuka. Yau suna kuka. Wani a shekarar da ta wuce yana Allah Allah azumin ya zo, sai da aka ce an ga watan sannan ya mutu. Wani ya gama tanadin kayan sallah, amma sai magada aka rabawa. Wani ranar da aka ce an ga watan, a ranar ya gamu da wani hatsari, lafiyar ta tafi, har yau bai tashi ba. Kuma wannan abubuwa fa duk da Allah yake gwada mana, gani ga wani ne ya ishi wani tsoron Allah. Yanzu ko ni ko kai ko mu da muke ta Allah Allah watan ya zo tare da fatan alkhairi, amma ba fa garanti ne muke da shi cewa za mu gani ba. Da haka mu yi ƙoƙari mu amfani da damar mu kafin ta wuce. Kuma in kun lura da kyau, wanda wannan rubutacce ne a cikin littattafai, yana daga cikin lokutan da aka fi yawan mutuwa gab da azumi, cikin azumi, bayan azumi. Ku lura da kyau, da yawan malaman musulunci za a ce maka a daren sallah ya mutu, a goman ƙarshe ya mutu, 1 ga Ramadana ya mutu. Ko da a ce ba wai mutuwar ce ta fi yawa a lokacin ba, amma ta fi bugar mutane, ta fi ratsa mutane. Saboda wani ya gama sadaukarwa kawai za a yi idi da shi, amma ba a yi ba. Wani ya gama sadaukarwa ya tanadi duk abincin da za a ci a gidansa na Ramadana, amma ba a yi da shi ba, sai magada. Da haka wannan wa'azi ne Allah yake mana. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Da haka mu zama masu tausayi, mu zama masu rangwame, dan mu ma Allah ya tausaya mana, dan mu ma Allah ya rangwanta mana. Allah madaukakin sarki ka tausaya mana, Allah ka rangwanta mana, Allah ka sauƙaƙa mana kuncin rayuwa.
Allah madaukakin sarki ka tsare mana imanin mu. Allah ka kare mu daga fitintunin zamani. Allah ka tsare mu daga cututtukan zamani. Wannan kasuwa Allah ya ƙara mata albarka. Waɗanda suke neman arziki a cikin ta Allah ya haɓaka arzikinsu. Waɗanda suke nema Allah ka ba su. Waɗanda kuma suka kai sidratul muntaha wajen nema da samu, to Allah ka riƙa musu. Allah madaukakin sarki ka sanya albarka a cikin dukkanin kasuwanninmu na jihar Kano. Allah madaukakin sarki ka ƙara haɓaka albarkar kasuwanci a wannan jiha. Jihar Kano ta kasuwanci ce, Allah madaukakin sarki ka riƙa mana. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka sa mu da watan azumi mai albarka, mu azumce shi da kyakkyawan niyya. Allah madaukakin sarki ka karɓa mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.